Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Kara da Kiyashi kashi na 7 na yau February 11, 2023. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kuke sauraron littafin Kara da Kiyashi da kuma sauran littattafan Hausa na TV wanda ni Ismail Modibo nake karantowa. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci, ku danna subscribe na Hausa Novels TV a ke YouTube, sannan kuma ku danna ƙararrawa, sannan kuma ku danna follow na Hausa Novels TV da ke Facebook, kuma ku danna ƙararrawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba inda muka tsaya. Kada ku manta da cewa muna cikin kashi na 7 na littafin Kara da Kiyashi, wanda yake spin off ne na littafin Mugun Nufi. Don haka ya dubi Asma'u ya ce, "Oh yes, Ambar na ga ta nufi terrace, so ina ga da ta ga kina waya ne shine ta ƙyale ki." Asma'u ta yi ajiyar zuciya, har hankalina ya kwanta. Ta ƙara duban Michael da yake ta murmushi a gare ta, ta ce, "Amma baka faɗi hakan ba ne don ka kwantar da hankalina ko? Haka ɗin ne ko?" Michael ya girgiza kai, "No, haka ne madam." Asma'u ta ce, "By the way, Amber da Ambreen sun faɗi gaskiya da suka ce you are such a nice person." Ta ce a ranta, yanda Michael ya nuna kulawarsa a kaina a matsayina na yau muka fara haɗuwa, ta ya zai iya wani mugun abu ga family ɗinsa kamar yadda Mubarak ya faɗa? Lallai da magana. Lokacin da Mubarak ya rabu da Asma'u, sai kai tsaye ya tafi ga Akuyan dai, wato mamansa, a sanda take gaban madubi tana shafa powder. "Babu fa wani difference tsakanina da su Amber da Ambreen, kawai su sirara ne. Wow, I'm still looking drop dead gorgeous." Shigowar Mubarak ne ya katse ta, ta juyo ta gansa cikin damuwa. Ta tashi da sauri ta taho gare shi. "Darling, me yake damunka ne? Ya fuskanka ya nuna damuwa haka?" Mubarak ya ajiyar zuciya ya ce, "Mom, we have to be very careful." Akuyan da ta ce, "Very careful about what?" Mubarak ya zayyane mata yadda suka yi da Asma'u. Ko da jin haka sai Akuyan dai ta ɓata rai, ranta ya ɓaci sosai, ta dubi Mubarak ta ce, "Tun a sanda na dubi can cikin idanuwan Asma'u, na fahimci yarinyar nan ta daban ce. She may look like innocent, but she'll be very smart. Tana da matuƙar wayo. Mubarak, kai za ka aure ta. You are her husband to be. Saboda haka, know how to handle her." Mubarak ya ce, "Don't worry mom, ina son Asma'u sosai fiye da yadda take tsammani. Saboda haka ina mai tabbatar miki da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala, Asma'u za ta shigo gidan nan lafiya lau, kuma komai zai ci gaba da tafiya normal kamar yadda ake yanzu. A yanda na san Asma'u kuwa, ba za ta samar da wata matsala a gidan nan ba face ƙara haɗin kai da son juna ga familin mu gaba ɗaya." Akuyan da ta ce, "Na lura da hakan kuma na fahimta. Kawai fatan shine kada ta san da sirrin Amarachi mahaifiyar Michael da kuma Amarachi matar Michael." Mubarak ya ce, "Haka ne, to amma mom, abin da har yanzu yake bani mamaki game da ke da Aunty Amina shine yadda kuke ƙoƙarin ɓoye sirrin Amarachi da Amarachi. Ko mu ba ku bari mun sani ba, shin wani mummunan abu ne ya faru? Kuma a batu na gaskiya wanda ku kanku kun sani, Michael bai mutumin kirki ne, he's such a nice person ya dan cikinmu ma babu mai kyawun hali da son mutane da tsarkakan zuciya kamar sa. This is a true fact. To amma me yasa kuka sa muka tsane shi? Ni a ganina bai cancanci hakan ba." Ko da Mubarak ya zo nan a maganarsa, sai Akuyan da ta ce a ranta, "Oh no, me yasa kuma all of a sudden Mubarak ya mini wannan maganar?" Akuyan dai ta juyo da murmushi ta shafa fuskar Mubarak ta ce, "Dear, tell me something, kana tunanin mominka za ta yi wani tunanin da bai dace ba game da kai?" Mubarak ya girgiza kai, "Never. So ka sanya a ranka ko me muka yi is for your own good. Hmm?" Mubarak ya lumshe ido ya ce, "Ok mom, bari in je ga Asma'u, na san yanzu ta gama waya ɗin." "Ok Mubarak, je ka gare ta." Mubarak ya tafi ya bar Akuyan dai tana sakin ajiyar zuciya. A can ɓangaren Ambar da Ambreen kuwa, Amber sai ta kasance cikin farin ciki, sai zagaye ɗakinsu take tana sakin murmushi. Ambreen ta ce, "What happened, Amber? Ya na ga kina ta zagaye ɗaki cikin farin ciki? Ko kya gaya mani dalilin happiness ɗinki?" Amber ta dawo ta zauna kusa da Ambreen, ta fuskance ta ta ce, "I don't know why, Ambreen, nake jin wani sukuni da farin ciki a zuciyata zuwan Asma'u. Ina ji a zuciyata kamar auro Asma'u a gidan nan daidai yake daidaituwar lamura da warwarewa kowace problem." Ambreen ta ce, "Maganar gaskiya a faɗe ta, ko ni haka nake ji, Amber. Kuma bari ki gani, ta sanadiyyarta akwai yiwuwar Michael Bai da Majid su samu farin ciki a gidan nan." A can sashen Asma'u da Michael kuwa, Asma'u ta ce, "Eh Michael, na ji daga Amber da Ambreen yanda ka rasa mom naka da matanka, wato mom na Majid, I'm so sorry." Michael ya yi murmushi na ban tausayi ya ce, "Thank you, Asma'u. Na yi rashin mata, I swear. Majid ya rasa uwa, wanda a halin yanzu shine abin tausayi." Asma'u ta ce, "Lallai kam shi abin tausayi ne, kuma kai ma ɗin abin tausayi ne, Michael. Kuma truth must be told, na yaba ma yanda nake ganin murmushi a fuskanka da kuma dakewa a matsayinka na wanda ka rasa mominka, ka rasa matarka, kuma a cikin gidan nan ake nuna ma wariya. Michael, kai namiji ne at young age, kana buƙatar mace na sani, sai dai ka ƙi batun aure saboda har yanzu akwai Amarachi a zuciyarka." Michael ya ce, "Gaskiya ne, Asma'u. Most of the times ina tunanin aure, especially idan na duba halin da mace take ciki. But I don't know why sai in ji wani abu ya tsaida ni, wani force yana dakatar da ni wanda ba zan iya cewa ga yanda nake ji ba. Ambaton sunan Amarachi yana sa brain ɗina ta soma mini wani tunani mai kamar cewa lalle a mutuwar momina da matata akwai wani secret wanda yana da kyau a ce na sani, Asma'u. Ban san ta yadda zan fara ba." Ya yi ajiyar zuciya tare da yin shiru. Asma'u ta ce a ranta, Amber da Ambreen sun gaya mani cewa mutuwar momin Michael da matarsa abubuwa ne da suke da alaƙa da juna, kuma yake ɗauke da wani sirri wanda iyayensu ne kawai suka sani, wato su ne kawai za su iya bayyana wannan sirrin, kuma ina da tabbacin ba za su bayyana shi cikin sauƙi ba. To amma menene sirrin zai iya zama, kuma me yasa su suka sani alhali Michael bai san da hakan ba? Lallai lamarin mutuwar Amarachi matar Michael da kuma Amarachi mominsa lamari ne da yake da buƙatar a tona shi kowa ya ji. Mu tafi ga zuwa episode 8 na February 18, 2023 domin jin ci gaban wannan labari. Fata lege a gare ku a daidai wannan lokaci, kada ku manta da cewa littafin Kara da Kiyashi spin off ne na littafin Sirrin Mugun Nufi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.